Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku. To insha Allahu ta'ala ga nan wani sirri nan shi ma na mallaka ne mai ƙarfin gaske. Yanda ake aikin, ana iya yin shi akan mallaka da kuma karɓan abu a hannun marowaci. Za a rubuta wannan kaifa shajamuka, za a rubuta ƙafa 27 a allo a wanke, da a sa sunan wanda ake so a tsakiyan, sai a wanke a sha. Sannan sai a sake rubuta 27 a jikin takarda. A na 27 ɗin sai a buɗe minjayen a sa sunan wanda ake so, sai a yi laya, sai a binne da sai a danne da dutse babba. Sannan kullum za a dinga wurdin kaifa shajamuka ƙafa 1000. Haka har tsawon sati ɗaya kullum. In buƙatan babba ne, kullum 7,000 za a yi tsawon sati ɗaya. Sannan kullum kafin a yi wuridin za ka rubuta wannan kaifa shajamukan ka sha. Haka in ma marowaci kake so karɓi abu a hannun shi, to za ka sa sunan shi da adadin abun da kake so karɓa a wurin shi. Haka za ka dinga yi tsawon sati ɗaya kamar yadda na faɗa ma. To insha Allahu ta'ala za a samu ko me ake so a wurin shi. Kuma bayan haka, idan kana da mace da kake so ka ƙara shiga zuciyanta, za ka iya yin wannan aikin. Sannan in mace ne ma tana da miji ko saurayi da take so ta ƙara shiga zuciyan shi, to ita ma za ta yi wannan aikin kullum kamar yadda na faɗa, tana rubuta kuma tana wuridin. To in dai ana haka, da izinin Allah ta'ala za a samu biyan buƙata. Sannan bayan haka ana fara yin aikin ne a ranar Lahadi. Idan an fara aikin ɗin a ranar Lahadi zuwa Asabar an gama. Sannan a duk ranar da ake ya kamata a dinga yin sadaka, abun da ya shafi mai zafi haka kamar ƙosai, ana yin sadaka. Sannan a kullum idan ka idar da wuridin, za ka roƙi Allah akan buƙatanka da kai sa a ciki. In mace ne ma kake so kai, in ma kuɗi kake so karɓa, za ka roƙi Allah ya baka abin da kake so a wurin wane. Sannan bayan haka idan kuma za ka yi aikin, ana so kafin ka yi aikin shine ka yi alwala, sannan ka yi nafila raka'a biyu. Bayan ka yi wannan, ka yi sallama, ka yi istighfari, salatu annabi, hailala, sannan sai ka fara yin wannan wuridin insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Masha Allah.